داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لحسن مآب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 14 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Safati. Za mu ci gaba ne daga aya ta 114 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan ikhlasi ga manzanni. Allah Maɗaukaki ya ba mu labari Suratu Safati cewa ya ba da taimakonsa ga Annabi Nuhu alaihi salam a dalilin ikhlasi, ya ba da taimakonsa ga Annabi Ibrahim da yaransa alaihi salatu wassalam a dalilin ikhlasi. To ba waɗannan manzannin kaɗai ba ne, Allah Maɗaukaki ya jera misalai bayan ya kawo misali da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, sai ya ce,
ولقد مننا على موسى وهارون.
Walaƙad mananna ala Musa, haƙiƙa mun yi falala, mun yi kyauta, mun ba da ni'ima ga Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun. Wannan kyautar ita ce Allah ya saka annabci a tsakanin wa da ƙani. Wani abu ne wanda ya zamanto sabo, wanda yake nuna maka ni'imar Allah ba ta da iyaka. Saboda haka Allah yake ba da misali, saboda haka Allah madaukake yake ba da misali, yake cewa ya yi falala ga Annabi Musa da Annabi Haruna, ‘yan uwan juna ne, kuma Allah ya ba da manzanci ga kowannensu. Sai ya ce,
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Wa najjaynahuma, mun tseratar da Annabi Musa da Annabi Harun, wa qaumahuma, da jama'ansu. Shi Annabi Musa da Annabi Harun da mutanensa Banu Isra'il, Allah ya ce ya tseratar da su min alkarbil azim, daga bala'i mai girma, daga bala'i mai girman gaske. Saboda a nan Allah ya kira shi da alkarbu, damuwa, damuwa ce babba. Amma kamar a Suratul Araf aya ta 141, yanan ya ce wa iz anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. To kaga alkarbu a nan ma'anarta bala'i ne.
Saboda Allah ya fassara alkarbu ɗin da bala'i a suratul A'raf, wato Allah ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga jama'an Fir'auna waɗanda suke gana musu azaba. Allah ya ba da misalan azaban da Fir'auna ya dinga gana ma Banu Isra'il: yasumunakum su'al azab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, har kashe yara ake yi. To kaga bala'i ne mai girma. Shi yasa Allah ya ce ya tseratar da su daga damuwa mai girma. Mecece wannan damuwa? Ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Bayan Allah ya tseratar da su, me ya ce?
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum, kuma mun ba su taimako. Bayan Allah ya tseratar da Annabi Musa da Annabi Harun da Banu Isra'il, sannan kuma Allah ya ba su taimako. Fakanu humul galibin, saboda haka suka zama suke da rinjaye. Kamar misali a suratul Qasas aya ta 35, Allah yake ce ma Annabi Musa: sanashuddu abudaka bi akhika, za mu ƙarfafa maka ɗan uwanka ma, za mu bashi annabci, za mu bashi manzanci. Wa naj'alu lakuma sultanan, bayan mun ba ku manzanci za mu ba ku kuma wani iko. Allah sai ya ba da iko ga Annabi Musa da Annabi Harun: fala yasiluna ilaykuma, Fir'auna ba zai iya isa gare ku ya cutar da ku ba. Saboda haka yasa Fir'auna bai iya cutar da Annabi Musa ba, bai iya ba. Dama tun ranar farko Allah ya gaya ma Annabi Musa, ya ce zan baka wani iko, saboda haka Fir'auna da mutanensa ba za su isa gare ku ba. To sai Allah ya ce bi ayatina, in kun riƙe ayoyinmu, antuma wa man ittaba'akum al-galibun. In dai kuka riƙe ayoyinmu, to da ku da wanda ya bi ku, ku za ku yi nasara. Kaga abin da yake karantar da mu, idan kana son ka yi nasara, ka riƙe Allah. Wannan shine gaskiya. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. In dai kun riƙe ayoyinmu, to da ku da wanda ya bi ku, ku ne masu galaba. Saboda ka in ka dubi nan suratu Safati, Allah ya ce wa nasarnahum fakanu humul galibin. Mun ba su nasara sai suka zama suke da rinjaye. Wato wannan nasarar ce da Allah Maɗaukaki ya ba mu Annabi Musa da Annabi Harun. Don haka yasa duk wanda ya riƙe Allah, to babu shakka Allah Maɗaukaki zai ba shi nasara. Allah ka samu iya. Sai ya ce
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Wa atainahum alkitab almustabin, kuma mun ba su wani littafi mai makuran bayani. Littafi mai makuran bayani shine littafin at-Taura, saboda ya ƙunshi bayanin komi. Shi yasa Allah ya ce al-mustabin. Wa ja'alaha Allahu umda li bani Isra'il. Allah ya ba su littafin ya zama shine abin komawa duk sa'ilin da matsala ta taso, sai a koma ga wannan littafin. Idan suna da damuwa, Allah ya ce ya saka waraka a cikin wannan littafin. Shi yasa Allah ya kira shi al-mustabin, littafi ne mai makuran bayani. Wannan yana cikin bayanin da ya zo a Majmu'u Fatawa, mujallal na 24, shafin 163. Malam ya ce qad kana al-ulama min as-sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum. Wannan sai dace da tsarin rayuwar sahabban manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce ya ba mu Annabi Musa da Annabi Haruna littafi al-mustabin. Wannan littafin shi ke da bayani. Saboda haka idan matsala ta taso sai a koma ga attaura. To haka Allah ya yi ma Alƙur'ani. Da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Alƙur'ani, sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Saboda haka yasa idan sahabbai wata matsala ta taso sai su koma ga Alƙur'ani, haka nan tabi'ai, haka nan waɗanda suka biyo bayan su. Don haka littafai da Allah ya saukar almustabinu guda biyu ne, daga Attaura sai Alƙur'ani. Shi yasa malam yake cewa man khalafa alkitab almustabina was sunnata almustafida aw ma ajma alaihi salaful umma khilafan la yu'dhar fihi. Don mutumin da ya bar aiki da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, to wallahi babu ko shakka ya tabe, don babu tsira ga ɗan adam tun daga farkon duniya har ta face ta riko da littafin Allah. Waɗannan littafai guda biyu su ne suka tabbata haske ga duniya. Allah ya ce
وهديناهما
Wa hadainahum siratal mustaqim, muka shiryar da Annabi Musa da Annabi Haruna ga tafarki madaidaici. Allah ya ce mene a gaba? Wa tarakna.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Wa tarakna alaihima fil akhirin, sai muka bar musu kyakkyawan yabo a cikin mutanen baya. Saboda haka Annabi Musa yana da kyakkyawan yabo, Annabi Haruna haka. Za ka ga Yahudawa suna yaba musu, Kiristoci suna yaba musu, Musulmai na yaba musu. Allah ya bar kyakkyawan yabo gare su. Me ya ce?
سلام على موسى وهارون.
Sai Allah ya ce aminci ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah ya tabbatar da tsira gare su a nan duniya da kuma lahira. Sun samu tsirar duniya, sun samu tsirar lahira. To don Allah ya nuna mana cewar shi ikhlasi idan mutum ya yi zai ci riba. Da ya ba da misalin, in ka lura tun daga kan Annabi Nuhu, idan ya ba da misali sai ya faɗi haka. In ya kawo labarin Annabi Ibrahim ya faɗi haka. Yanzu da ya ba mu labarin Annabi Musa da Annabi Haruna sai ya ce me?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kadhalika, kamar yanda muka saka ma waɗancan, najzil muhsinina, muke saka wa masu ikhlasi. Duk sa'ilin da kaji Allah ya ce al-muhsinin, yana nufin masu ikhlasi. Kaga wannan ya nuna cewa falalar Allah tana ga bayinsa waɗanda suka kyautata. Shi yasa ya ce kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Ai ba annabawa kaɗai ba ne, ba annabawa ba ne, ba su kaɗai ba. In ka dubi Suratu Yunus aya ta 26, Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Duk wanda ya kyautata zai samu kyakkyawan sakamako. Saboda haka duk wanda ya riƙe Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. Allah ka samu iya riƙewa. Saboda haka wannan sakamako bai tsaya ga Banu Isra'ila ba, bai tsaya ga Annabi Musa ba, bai tsaya ga Annabi Haruna ba, bal huwa li kulli insanin muhsin. Duk wani mutum da ya kyautata addininsa ga Allah, in dai kai ikhlasi, wallahi daga duniya zaka ci riba. To sai ya ce,
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Lallai Annabi Musa da Annabi Harun min ibadina almu'minin, suna cikin bayinmu masu imani. Allah ka samu iya koyi da su. To nan ma kuma ba a tsaya ba, sai ya kawo mana wani labarin, ya ce,
وإن إلياس لمن المرسلين.
Allah ya ce Iliyasu, lallai Iliyasu yana cikin manzanni. To shi annabi Iliyas, tunda kaga Allah ya tabbatar da manzancinsa, domin wannan aya tana tabbatar da manzancin annabi Iliyas. Inna Iliyasa laminal mursali, lalle Iliyasu yana cikin manzanni. To akwai abubuwa guda biyu waɗanda suka kasance game da annabi Iliyas, kuma mun gabatar da bayani a kansu a baya. Shi annabi Iliyas na ɗaya, sau biyu Allah Maɗaukaki ya bayyana labarinsa a cikin Alƙur'ani. Kaga nan wannan aya da Allah ya tabbatar da manzancinsa, wa inna Iliyasa laminal mursalin. Sai na biyu a Suratul An'am aya ta 85. A Suratul An'am sai Allah ya ƙirga wasu manzanni ya sa shi a ciki, wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Iliyasa kullum minas salihin. Kaji yadda Allah ya haɗa su. Allah ya ce da annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Isa da Iliyasu, kowannensu yana cikin mutanen ƙwarai. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne kaɗai inda Allah ya kawo magana game da annabi Iliyas a cikin Alƙur'ani, su ne kaɗai. Sannan kuma babu hadisi ɗaya daga manzon Allah wanda ya tabbatar da labari game da shi annabi Iliyas. To abin da ya faru shine sai ya kasance a cikin Alƙur'ani ɗin kuma aka samu sahabbai suke da wata fahimta. Annabi Idris shi ma sau biyu Allah ya bayyana shi a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya a Suratu Maryam aya ta 56, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Kaga Allah ya tabbatar da annabi Idris yana cikin annabawa, wa rafa'nahu makanan aliyya. Wannan Suratu Maryam kenan. Wuri na biyu fa Suratul Anbiya'i aya ta 85, Nan ma sai Allah ya haɗa shi da wasu manzanni, kamar yadda Annabi Ilyas aka haɗa shi da wasu manzanni a Suratul An'am. A nan a Suratul Anbiya aya ta 85 sai Allah ya haɗa Annabi Idris da wasu manzanni. Sai Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhulkifli kullun minas sabirin. Allah ya ce da Annabi Isma'il da Annabi Idris da Zulkifli kowannensu yana cikin masu haƙuri. To sai aka samu sahabbai suke da fahimtar cewa a'a, Annabi Ilyas Allah ya bayyana shi sau biyu a cikin Alƙur'ani, Annabi Idris Allah ya bayyana shi sau biyu a cikin Alƙur'ani, saboda haka mutum ɗaya ne kawai, saboda haka sunan mutum ɗaya ne. Wato abin nufi inna Ilyasa huwa Idrisu, Annabi Ilyas shine Annabi Idris, wa Idrisu huwa Ilyasu, Annabi Ilyas shine Idris, kuma Annabi Idris shine Annabi Ilyas. To zaka ce a'a, ya ko za a yi haka? Na'am, sahabbai ne. Idan aka ce ma sahabbai to makuran ilimi kenan, ba a nuna sun yi wauta, ba a nuna sun yi wauta. Wannan fahimta ce, ba lallai ba ne ya zama to fahimta su ta dace ɗin, amma dai suna da wannan fahimta. Za ka gani a littafin Albidayat wan Nihaya na Ibnu Kasir, littafin tarihinsa, saboda Ibnu Kasir ya jera tarihin waɗannan annabawa a farkon littafin. Kuma shi Ibnu Kasir malamin hadisi ne, sannan kuma malamin sunna ne, sannan masanin tarihi ne. Saboda haka yasa Albidayat wan Nihaya ya zama littafi mai albarka, yana da albarka ƙwarai, yakan tace abubuwa ta bayanai saboda iliminsa game da hadisin manzon Allah. Wannan zaka gani a mujallar na farko shafin 236. Ibn Kasir ya ce daga cikin waɗanda ke da wannan fahimtar ma akwai al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ba da labari yana cewa yuzkaru an Ibn Mas'udin, daga cikin waɗannan sahabban akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Abbas. Shi Abdullahi bin Mas'udu ma kasan yana da nashi Alkur'ani din wanda yake da ainihin salon karatu da manzon Allah ya koya mishi. Saboda haka yana da nashi salon karatu na musamman, yana da ƙur'aninsa. A ƙur'anin Abdullahi bin Mas'ud, wannan ayar da muka karanta, wa inna Iliyasa laminal mursalin, shi Abdullahi bin Mas'ud yanda yake karanta ayan, wa inna Idrisa laminal mursalin. Haka Abdullahi bin Mas'ud yake karanta wannan aya a littafin Alƙur'aninsa a irin ƙira'arsa. To amma kar ka ɗauka wannan daidai ne. In farada bi hadhal qawli, duk sahabban manzon Allah babu wanda ya karanta ayan nan a haka sai Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka yasa wannan riwayar ba aiki da ita. So ba za ka zo karatun Alƙur'ani ka ce wa inna Idrisa ba, a'a, wa inna Iliyasa laminal mursalin. To amma wannan ke nuna maka shi Abdullahi bin Mas'ud yana da fahimtar cewa Annabi Ilyas shine Annabi Idris alaihi salam. Wasta'anasu fi zalika bima ja'a min hadisi Zuhri. Dalili kuwa sai ya zama akwai ma hujjar da suke dan dogara da ita. Kasan an samu hadisai da yawa daga manzon Allah waɗanda suka bayyana tafiyarsa al-Isra da al-Mi'raj, tafiyar da manzon Allah ya yi sama, waɗanda suka ba da labarin suna da yawa a cikin sahabban Annabi Muhammad. Babu shakka tafiyar Isra'i da tafiyar al-Mi'raj. To akwai riwaya ta Anas bin Malik. Wannan riwayar Anas bin Malik tana Sahih Bukhari, tana Sahih Muslim, muttafaqun alaiha. Abinda ya zo shine wannan hadisi na Anas bin Malik ya bayyana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga annabawan da ya haɗu da su a sama. Za ka ji an ce ma a sama ta farko Annabi ya haɗu da wannan annabi, a sama ta gaba ga wanda aka haɗu da shi, ba shakka. To abin da ya faru shine a lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Idris a hadisin al-Isra, tafiyar manzon Allah sararin samaniya, Allah ya haɗa Annabi Idris da Annabi Muhammad. Allah ya haɗa su a ina? A sama ta huɗu. Wannan ba shakka. A lokacin da ya haɗu da shi, sai Annabi Idris ya ce marhaban bil akhi salihi, Maraba da ɗan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salih, kuma maraba da annabin ƙwarai. Maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma maraba da annabin ƙwarai. Bai ce maraba da ɗana ba, saboda Annabi Idris yana daga cikin ‘yan Adam na farko, yana cikin yaran Annabi Adam alaihi salam. Amma in ka lura, lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Adam a sama ta ɗaya, ya ce masa marhaban bin nabiyyi salihi wal ibni salihi, maraba da zuwan annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. Haka Annabi Adam ya kira Annabi Muhammad, maraba da zuwan annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. A lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai, Annabi Ibrahim shi ma haka ya gaya marhaban bin nabiyyi salihi wal ibni salihi, maraba da annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. Amma Annabi Idris fa, da aka haɗu da shi, bai kira annabi da cewa ɗan ƙwarai ba, sai ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. So wannan shi ya nuna, sai suke cewa ashe kenan shi Annabi Idris baya cikin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato falau kana fi amudi nasabihi, da a ce ya fito daga tsatson Annabi Idris, laƙala lahu kama ƙala lahu, da kamar yadda Annabi Adam da Annabi Ibrahim suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi Idris da haka zai faɗa musu. To wannan yana Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin al-Isra, riwayar Anas bin Malik, akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu. Babu shakka gaskiya ne, amma wannan tawili ne. Saboda haka idan Allah ya ce inna Iliyasa laminal mursalin, lalle Iliyasu yana cikin manzannin Allah, to barin wannan magana haka shine mafi dacewa. Iliyasu shine sunan annabin, ba Idrisu ba. Allah ya san akwai Idris, ya san akwai Iliyasu, amma a nan sai Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin. A Suratul Anbiya Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifli kullum minas sabirin. Allah ya san da Ilyas ya kira Idris. Saboda haka sai Ibn Kasir da ya kawo fahimtar waɗannan sahabbai sai ya ce wannan fahimta ce tasu, babu shakka, kuma an samu waɗanda suka riko da wannan fahimtar ma daga cikin tabi'ai, amma ba fahimta ba daidai ba ne. Saboda haka Ibn Kasir yake cewa abin da ya tabbata shine waɗannan kowannensu manzo ne, kowannensu annabin Allah ne. Wa anna Iliyasa laisa huwa Idris, Annabi Iliyas ba shine Annabi Idris ba. Yana cewa wa sahihu annahu gairu, Annabi Idris daban, Annabi Iliyas daban. To a nan abin da ya kamata mu sani shine idan Allah ya faɗi magana wajibi ne musulmi ya gaskanta. Idan Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin, to babu shakka dole ne ka tabbatar Iliyasu yana cikin manzannin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihima. Saboda haka a nan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, shi Annabi Iliyas ɗin nan wanda mun yi magana a baya shi ma a kansa har yanzu a tafsirin Suratul Anbiya'i aya ta 34, yana daga cikin annabawan da suka shahara akan cewar suna da rai a yanzu haka. Annabi Ilyas yana daga cikin annabawa waɗanda suka samu shahara akan cewar Allah ya ba su dawwama a duniya, ba za su mutu ba. Saboda haka suna nan da rai har yanzu, suna nan da rai har yanzu. Yana daga cikin waɗanda suka yi wannan shahara. To amma ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Annabi Iliyasu ba shi da rai. Za ka ga bayanin nan a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 27, shafi na 100. Ba shakka akwai hadisan suna da ɗimbin yawa. Shine malamin ya ce ammatu ma yuhka fi hazal babi, duk hadisin da ka ji an ba da labarinsa akan Annabi Iliyasu yana da rai. Min alhikayati, yana daga tatsuniya, ba'abuha kazibin, wasu ma ƙarya ne. Wa ba'abuha mabniyun ala dhanni rajulin, wasu kuma an gina su ne akan zaton wani malami. Mithlu shaksin ra'a rajulan dhanna annahu al-khadir, Wani ne ya ga wani mutum a bayan gari, sai yake tsammanin ko Alkhadiru ne. Saboda haka da ya zo sai ya rubuta littafi, ya ce ai shi ya haɗu da Annabi Alkhadir kawai. Kaga kenan zatonsa ya rubuta a littafi, sai aka ɗauka ai zaton nashi gaskiya ne. To da Alkhadiru da Iliyasu, waɗannan annabawa ana ba da labari a kansu akan cewar suna da rai a duniya har zuwa yanzu, kuma magana da ɗaɗɗiya ce. Saboda haka za ka ganta a littafan manyan malamai, domin da muka ce za ka gani a Majmu'u Fatawa, inda ake tambaya ga malamin, ana tambayarsa anil Khadir wa Iliyasa hal huma mu'ammarani, da Annabi Iliyas da Annabi Idris, shin suna cikin waɗanda Allah ya ba su tsawon rai ba sa mutuwa? Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafin 337. Sai ya ce innahuma laysa fil ahya'i, waɗannan annabawan ba sa cikin masu rai a yau, wala mu'ammarani, kuma Allah bai ba su tsawon rai yadda za su dawwama a duniya ba. Shine sai ya ba da labari ya ce to ai ba daga kansa ba ne. Akwai almajirin al'imamu Ahmad bin Hanbal da ake kiransa Ibrahimul Harbi. Ibrahimul Harbi ya tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal. Ashe kaga magana ta daɗe tun zamanin malaman farko. Aka tambayi al'imamu Ahmad an ta'amiril Khadir wa Ilyas, shin gaskiya ne Al-Khadir da Annabi Ilyasu suna da rai? Wa annahuma baqiyani yaryani wa yurwa anhuma, ana ganin su har ma akan ba da labari game da su. Saboda haka zaka iya haɗuwa da Annabi Ilyasu ko Annabi Idris ko Annabi Al-Khadir. Idan kun haɗu sai kamar tambaya, sai ya baka amsa, ko kuma ma ya karanta ma hadisin manzon Allah. Shi sai al-Imam Ahmad ya ce a'a, man ahala ala ga'ibin lam yunsib minhu. Wani irin hadisi ne za a ɗauko shi daga wajen Alkhadiru a dangana shi ga manzon Allah? Ai wanda ya ɗauki hadisi a wajen fakakke, fakakke shine wanda ya ɓuya baya fitowa. Don in ka ce Alkhadiru yana da rai a yau, Annabi Iliyasu yana da rai, to ina suke? Kaga sun ɓuya ko? To ya zama ilimin ka za ka ɗauka ne a wajen wanda ya ɓuya. Wannan ilimin yana da haɗari, saboda ba mamaki ba shi ka gani ba, aljani ne. Don haka yasa al-Imamu Ahmad ya ce ma alqa hadha illa shaitan, babu mai jefa wannan tunani in ban da shaidan. Kaga kenan da zaran kana da tunanin ma za a iya ganin Annabi Alkhadir, za a iya ganin Annabi Ilyas, ya ce to shaidan ya ci riba a jikinka. Allah ya tsare mu. To hatta al-Imam Bukhari shi kansa an mar tambaya game da Alkhadir da Annabi Ilyas, hal huma fil ahya'i, shin suna da rai? Sai al-Imam Bukhari ya ce kaifa yakunu haza, ta ya za a yi haka ya faru bayan Annabi ya taɓa faɗa masahabbai ya ce musu la ya baƙa ala ra'asi mi'ati sanatin, daga yau ku ƙirga shekara 100, mimman huwa ala wajhil ardi ahadun, idan akwai ɗan adam a doron ƙasa daga yau bayan shekara 100 ba shi da rai. Haka manzon Allah ya faɗa masa habbai. Kuma wallahi malaman hadisi sun tabbatar da wannan. Abin da ya faru kenan, daga ranan da aka ƙirga sai aka tara duk mai rai ya mutu. Wasu mutane ne Allah maɗaukaki ya kawo a madadin waɗancan. Saboda haka Imam Bukhari ya ce a'a, ya za a yi a ce akwai Alkhadir akwai Annabi Ilyas bayan ga abin da Annabi Muhammad ya faɗa, daga yau zuwa shekara 100 ba za a samu mai rai ba, duk wanda ke doron ƙasa Allah zai karɓi ransa. Shi kuma Ibnul Jauzi, to Ibnul Jauzi akwai littafinsa da ake kira Al-Mawdu'at. Dama littafin ya rubuta ne saboda tattaro ƙarerake da aka yi wa manzon Allah. Za ka gani a mujallar na farko shafi na 200 ya dinga koro hadisan da aka ba da labarin Alkhadiru da Annabi Ilyas akan cewa suna da rai. Bayan ya faɗa sai ya karanta wannan aya, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Allah ya ce babu ɗan adam da muka bashi dawwama kafin zuwanka ya kai Muhammad. Kaji abin da Allah ya faɗa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sama wani ɗan adam dawwama ba kafin zuwanka. Saboda haka sai Ibn al-Jawzi ya ce laisa huma fil ahya'i, waɗannan duk ba su dare. Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafinsa da ake kira Al-Manarul Munif, shafi na 68, shi ma ya rubuta hadisai ne na ƙarerake da aka yi wa manzon Allah.
Ya tattaro a ciki, sai ya ba da misali, ya kawo hadisai 11 na ƙarerraki da aka yi ma Alkhadir da kuma Annabi Ilyas, don hadisi bai inganta ba. Allati yuzkaru fiha Alkhadir wa hayatuhu. Sai ya ce akwai hadisai guda 11, hadisai guda 11 waɗanda ya kawo a nasa littafin, waɗanda ake cewa Alkhadiru yana da rai. Sai Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce kulluha kazibun, dukkan su ƙarya ne. Wala yasihhu fi hayatihi hadisun wahidun, babu hadisi ɗaya wanda ya inganta mai tabbatar da cewa Annabi Alkhadir yana da rai, babu shi. Wa hadisu yaltaqi Alkhadir wa Ilyas kullu amin. Akwai wata riwayar ma da ake cewa wa a duk shekara idan an tafi aikin haji, to Alkhadiru da Annabi Ilyas suna samun zuwa aikin hajin. Idan sun tafi suna haɗuwa. Wa hadisu ya bi Arafa, suna haɗuwa a filin Arfa duk shekara. Idan za su haɗu, mala'ika Jibril sai ya sauko da Mika'ilu da Alkhadiru da Iliyasu. Duk shekara sai an haɗu a filin Arfa. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to duk wannan shirme ne, babu shi, bayi da asali. To wannan abubuwa guda biyu nan muhimmai ne. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce Annabi Iliyas shine Annabi Idris, kuskure ne. Na biyu, ba daidai ba ne ka kudurta cewar Annabi Iliyasu yana da rai. Babu wannan hujja in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Amma Allah ya tabbatar mana Iliyasu yana cikin manzannin Allah, tsiran Allah ya tabbata gare shi. Me Allah ya ce a gaba?
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Iskala liqaumihi, Annabi Ilyas ya gaya wa mutanensa, ala tattaquna, yanzu ba za ku kiyaye Allah ba? Me ya ce a gaba?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Sai Annabi Ilyasu ya ce atad'una ba'alan, tad'una bi ma'ana ta'buduna. Yanzu kuna bautan Ba'al, sunan gunki ne, sunan shi Ba'al. Yanzu Ba'al kuke bauta, wa tadharuna ahsanal khaliqin, kun bar wanda ya fi kyawun tsara halitta. Mafi kyawun tsara halitta shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa zai iya tsarin halitta, amma tsarin ka ba zai kai na Allah ba. Amma ba a cewa mafi kyawun masu halitta, saboda me? Mahalicci guda ɗaya ne, Allah shi kaɗai ne alkhaliku. Amma idan ana maganan tsara halitta, mutane su ma suna tsara halitta, amma ko da ɗan adam ya tsara halitta shi ba za ta kai kyan na Allah ba. Ka tsara naka halittan, duk da haka ba zai kai tsarin na Allah ba. Shi yasa aka kira shi ahsanul khaliqin, mafi kyawun masu tsara halitta. Wato asali sunan gunki ne Ba'al, kuma wannan gunkin yana birnin da ake kiransa Ba'al Bika, sunan Ba'al Baka, ana ce mar Ba'al Baka ko Ba'al Bika. Garin yana kilomita 67 ta gabacin Beirut, ƙasar Lebanon. Kuma wannan garin yana nan har yanzu. Gari ne wanda asali daga sunan gunkin aka mai da sunan ya zama na garin. Asalin sunan gunkin kenan Ba'al. To dalilin shaharar wannan gunki, mutanen suna bautan gunki a wancan zamani, sai ya zamanto ƙarshen ta ma sai garin ya dawo da sunan Ba'al Bika, yana Beirut, yana ƙasar Lebanon. To shine Allah yake tabbatar mana ya taɓa tura manzo, wato shine Annabi Ilyas, ga mutanen wannan birni, ga kuma abin da suke yi bautan gunki ne. Me ya ce musu?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wannan ƙira'a kenan. Kaga ya ce wa tazaruna ahsanal khaliqina, sai ya zamanto adafin ya ci gaba da zuwa Allah rabbakum wa rabba abaikum al-awwalin, ko kuma Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Yana cewa Allah shine mai renon halittanku, kuma Allah shine wanda ya jibinci al'amuran mutanen farko, ba ma ku ba, iyayenku, aba'ikum al-awwalin, iyayenku na farko, Allah shi ya jibinci al'amuransu, ba gunki ba. Mai Allah ya ce?
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Fakazzabu, saboda haka sun ƙaryata annabi Ilyas. Tunda sun ƙaryata annabi Ilyas, fa innahum lamuhdarun, waɗannan suna cikin waɗanda ake tara su a gaban jahannama a ranar tashin kiyama. Yaushe ne? A ranar hisabi. A ranar hisabi inda aka tashi a filin hisabi. Wannan ya zo a suratu Maryam aya ta 68. Allah subhanahu wa ta'ala, akwai mutanen da ba a yi musu hisabi, ɗiban su ake a watsa a wuta. Allah ka saba ma ciki. Shi yasa Allah ya ce thumma lanuhdirannahum haula jahannama jisiya. Za mu tattara waɗannan mutanen a kewaye da wutar jahannama suna gugurfane, da zaran wuta tana buƙata sai a ɗiba a watsa, ba hisabi. Shi yasa idan Allah ya hallaka mutane, to waɗannan mutane makomarsu ba ta da kyau, ba magana tsira gare su a duniya, babu magana tsira gare su a ranar tashin kiyama. Me Allah ya ce gaba?
إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, amma kaga bayin Allah masu ikhlasi, kamar a ƙira'a ta biyu mukhlisin, waɗanda suka tsarkake aikinsu, ko waɗanda Allah ya tsarkake su, Allah ya ce banda su, su ba za su samu irin wannan makoma ba, Allah ba zai musu irin wannan azaba ba. Saboda me? Yujazil muhsin bil ihsani, shi Allah yana saka ma mai kyautatawa da kyautatawa ne, hatta ba da mautihi, ba ma a nan duniya ba har a lahira. In ka zama mai halin kirki, to ba shakka Allah zai tada kai a cikin mutanen kirki kuma zai ma kyakkyawar sakamako. Sai ya ce
وتركنا عليه في الآخرين.
wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar kyakkyawan yabo ga annabi Ilyas a cikin mutanen baya. Kaga har yanzu ana yabon annabi Ilyas, amincin Allah ya tabbata gare shi. Sai ya ce
سلام على آل ياسين.
salamun ala ali Yasin, tsira amincin Allah ya tabbata ga iyalin Ilyas. Wannan ƙira'a guda kenan, amma mafi dacewa shine salamun ala Ilyasin, amincin Allah, tsiran Allah ya tabbata ga annabi Ilyas. Me yasa aka ce shi kadai? Domin idan ka ce Ali Yasin a wannan kira'an ba shi kadai ba, da shi da jama'ansa. A in ka ɗauko labarin zaka ga salamun ala Nuhin, aka zo salamun ala Ibrahim, aka zo salamun ala Musa da Harun. Kaga mutum ɗaɗɗaya ake bayarwa. To saboda haka shi ɗin ma idan aka ce salamun ala Ilyasin, tsira ta tabbata ga annabi Ilyas shi kaɗai, wanda ya bi shi babu shakka shi ma yana samun rabo na wannan tsira, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa a gaba kenan ya ce inna kazalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Kaga kenan duk wanda ya kyautata Allah zai saka mishi. Amma dai salamun ala Ilyasin, wato aminci ya tabbata ga annabi Ilyas, tsira ta tabbata ga annabi Ilyas. Duk wanda ya kyautata ibadarsa, Allah ya ce to kamar haka shi ma za mu kyautata masa. Abinda za ka lura kenan, wanda shine babban darasin wannan sura. Babban abin da suratul Safat take karantar da mu, duk mai ikhlasi a ko ina yake Allah zai saka mishi. Saboda haka yasa idan aka baka labarin wannan annabi sai a kawo wannan kalma, inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke saka wa masu ikhlasi. Dan al-muhsin shine al-mukhlis. Sai ya ce
إنه من عبادنا المؤمنين.
Ya ce innahu, lallai annabi Ilyas yana cikin bayin Allah al-mu'minina masu imani. Kaga wannan kalmar Allah ya yi ta maimaita ta saboda ya nuna maka cewar kafiri baya samun rabo na Allah, kafiri baya samun rabo na yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, dole sai da imani. Sai ya ce
وإن لوطا لمن المرسلين.
wa inna lutan, Allah maɗaukake ce Lut laminan mursalin, lallai yana cikin manzannin Allah. Saboda haka shi ma ya samu shaidar Alƙur'ani, annabi Lut manzon Allah ne. Sai Allah ya ba mu labarinsa.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Iz najjaynahu, lokacin da muka tseratar da annabi Lut, wa ahlahu, da iyalansa, ajma'in, gaba ɗayansu, sai ya ce
إلا عجوزا في الغابرين.
Illa ajuzan, sai wata tsohuwa, fil gabirin, ita kan an batta a cikin na baya, albaqin, an ƙyale ta a cikin waɗanda suka saura, waɗanda suka saura a cikin me? Fil azabi, fil gabirina fi azabillah. Akwai matarsa guda ɗaya da bata bar gari ba. Shine malamai suke cewa don haka idan za a samu irin wannan a gidan annabin Allah, ya gwada cewar ba mamaki ka zauna da kafira baka ma sani ba. Annabin Allah ne yake tare da mace, in ji Ibn Usaimin yake cewa qad takunu mar'atu kafira tahta mu'min, ana iya samun mace kafira kuma tana auren musulmi, shi musulmin bai sani ba, bai taba ganewa ba. Saboda haka makircinsu da na shaidan yana da girma. Allah ka tsare mu. A ce annabi Lot bai san matarsa kafira ba ce sai da aka zo hallaka mutanen garin. Sai mai Allah ya ce?
ثم دمرنا الآخرين.
Sun madammarna al'akharina, sai muka hallaka sauran. Asali larabci in aka ce at-tadmiru, ma'anarsa huwal ihlaku. At-tadmiru huwal ihlaku. Allah ya hallaka sauran mutanen garin kuma babu wanda ya tsira, maza da mata, manyan da yara. Allah ya kare mu. Sai ya ce
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Wa innakum latamurruna, Allah ke gaya mutanen Makka, ya ce ai ku mutanen Makka kuna wucewa ta garin musbihina, da safe, kuma ba da safe kaɗai ba, sai ya ce
وبالليل أفلا تعقلون.
Wato duk sa'ilin da mutanen Makka za su je kasuwanci a gabas, a kudu, a arewa, shine yankin Sham, to sai sun wuce ta alƙaryar mutanen annabi Lut. In dai mutanen Makka za su wuce Sham fatauci, Allah ya ce to sai sun wuce, ko dai su wuce da safe, wabil laili, ko kuma su wuce da daddare. So kaga kenan duk tafiya kai ne fa a hanya ga kufayi kana gani, kuma kullum za ka tafi ka dawo kana ganin wannan kufayi. Ai in kana da hankali ya isa ya zama kabin wa'azi. Shine Allah ya ce afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Kuna shiga kuna wuce garin ku dawo akai akai, ba kwa ganin irin abin da Allah ya mutanen Annabi Lut? Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وإن يونس لمن المرسلين.
Wa inna Yunusa, kuma lallai Yunusa, laminal mursalina, yana cikin manzannin Allah. Shi ma mun kawo labarinsa a tafsirin Suratul Anbiya aya ta 87, inda Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban. To shi annabi Yunusa ya taɓa samun fusata, shi yasa Allah ya kawo wannan kalma ta mughadiban, alma'ana mughadiban min ajli rabbih, ya dai samu fusatan kuma a dalilin addinin Allah. To amma kuma fushin nasa sai ya sa ya yi kuskure bai gane ba. Idan za ka yi fushi domin Allah, ba shakka ka yi abu mai kyau. Haka ake son musulmi ya zama ya yarda domin Allah, yardansa don Allah, fushinsa don Allah. To abin da ya faru wanda ya zo a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir a juz'i na farko shafin 219, malaman tafsiri karkab abin da suke faɗa kenan. Suka ce Allah ya aiki annabi Yunusa ila ahali Ninawai, sunan birnin Ninawai. Shi wannan birni yana ƙasar Mausil wanda take Iraq a yanzu. Za ka ji ana cewa Mosul a yanzu, suna kiranta Mosul, sai a sanya mu mimun bomma, amma asalin sunan garin Al-Mausil. Birni ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi kuma ya haifar da manyan malamai a tarihin musulunci. Saboda haka Al-Mausil birni ne sananne, birni ne wanda yake ya daɗe, kaga tun zamanin annabi Yunus alaihi salam, wanda ya nuna tun zamanin Banu Isra'il Allah ya taɓa tura annabi. To a wannan birni na Ninawai wanda ke ƙarƙashin Mausil, Allah ya tura annabi Yunusa, fada'ahum ila Allah azza wa jalla. Annabi Yunusa ya dinga kiran mutanen zuwa ga Allah.
Fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, tamarradu ala kufrihim wa inadihim, kuma sun tsananta ma ta wajen fanɗarewa da cutar da Annabi Yunus alaihi salam. Falamma tala zalika alaihi, to abin da yayi tsawo, abin ya daɗe, abin ya daɗe, babu alamar ma wani zai ƙara musulunta, babu abin da ke tsakaninsa da su sai cutarwa. To wannan abu sai ɓata mishi rai. Kharaja min bayni azhurihim, saboda haka sai ya bar garin. Da ya bar garin, wa wa'adahum hululal azabi bihim ba'da salas, ya musu alƙawarin azaba za ta sauko a bayan kwana 3, kuma ni na bar gari. Sai ya bar gari. To inda laifinsa yake kenan, barin gari babu izinin Allah. Saboda duk annabawan da ka ji Allah ya hallaka al'ummarsu ba su bar garin ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar Annabi Lut bai bar gari ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine laifin Annabi Yunus alaihi salam. Abdullah bin Mas'ud, al-Imam Mujahid, Sa'id ibn Jubair, al-Imam Qatada wa ghairu wahidin min as-salaf wal khalaf. Babu wani malami daga cikin tabi'ai face wannan fassara yake gabatarwa. Falamma kharaja min baini dhahranaihim, a lokacin da ya bar birnin Ninawai, sai mutanen garin suka gane babu shakka azabar Allah za ta zo. Ta haƙaƙu nuzulal azabi bihim, suka tabbatar lallai azaba za ta zo. Ba su sadu da ba sai da Annabi Yunus ya bar garin, sannan hankali ya zo jikinsu. To da hankali ya zo musu, sai Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Mutanen gari gaba ɗaya, da yake Allah bai nufin zai hallaka su ba, sai suka yi nadama, suka taru, suka ce Allah mun tuba. To annabi ya bar gari ya ce azaba za ta sauko, mutanen gari masu laifi sun ce sun tuba ga Allah. Nadimu ala ma kana minhum ila nabiyihim, Allah mun tuba, Allah mun yi nadama, wulaƙanta annabin da kai muka yi maka, ka yafe mana. To abin nufi a nan shine Ibnu Kasir ya ce lamma zahaba mughadiban bi sababi qaumihi, Annabi Yunus ya tafi saboda ya fusata game da mutanensa, da ya tafin bai san me ya faru a bayan shi ba. Saboda haka rakiba safinatan fil bari, sai ya hau jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa, falajjat bihim wa tarabat, jirgi ya kama ƙoƙarin nutsewa, jirgi na kadawa. Wa majat bihim wa saqulat, yana tangal tangal kamar zai kife, yana nuna nauyi ya masa yawa. Wa kadu ya gare kuna, abin da ya rage ma jirgin ya nutse kaɗan ne. Alama zakarhun mufassiruna, yadda malaman tafsiri duk suka yi bayani. Ƙalu, sai mutanen da ke jirgi suka ce to abin da ya kamata mu yi shawara, duk yanda aka yi jirgin nan nauyi ne ya masa yawa. Fastasharu fi ma bainahum alama an yaktari'u, kowa ya yadda cewa jirgi dai an masa nauyi, saboda haka ya kamata a rage mutane. Da kamar a gaba ne, kaga da sai a ce wani sauka, wani sauka kafin a yi tafiyar. To ana cikin tafiya a tsakiyar kogi ne, ko dai wani ya fita daga jirgin don saura su tsira, ko kuma dukkansu su halaka. Sai suka ga abin da ya fi dacewa shine a yi ƙuri'a. A yi ƙuri'a, kaga babu son rai. Faman waƙa alaihi alqur'atu, duk wanda sunansa ya fito, to alqawfu min safina, za a jefar da shi daga wannan jirgin. Liyatakaffafu minhu, saboda me? Jirgin zai samu sako-sako, zai samu ragowar nauyi, kaga kenan waɗanda ke cikin wannan jirgin za su tsira. Falan maktara'u, kowa da ke jirgin ya yadda, saboda babu son kai. Wannan shi yake nuna asalin ƙuri'a. Ƙuri'a tana da asali a tarihin musulunci. Wannan misali guda ne wanda Alƙur'ani ya kawo misalai da yawa na ƙuri'a da aka yi a zamanin da, tun zamanin Banu Isra'ila kafin ma zuwan manzon Allah. Suka ce a yi ƙuri'a, mutane suka ce ai an yadda. Falan maktara'u, lokacin da aka yi ƙuri'a, waqa'atil qur'atu ala nabiyillahi Yunusa, daga suna sai ga na Annabi Yunusa ya fito. To mutanen jirgin duk sun san shi, sha ka to kuma ya za a jefa malam a kogi? Ƙuri'an nan ba ta yi ba, a sake, a sake. Falam yasmahu bihi, tunda an riga an yarda wanda sunansa ya fito ya fada.
To shi Allah sai ya fitar da sunan annabi. Saboda haka Allah baya zalunci, Allah kuma baya son kai. Saboda haka su da suka ga sunan annabi ne suka ce a'a, ba za a jefa shi ba, ina ganin mai yiwa akwai kuskure da aka yi ta wajen rubutun ko ta wajen gudanar da ƙuri'an. Fa'adu hasaniya. Saboda haka sai aka sake ƙuri'a karo na biyu. Sake ƙuri'a ana ɗago suna, fawaka alaihi aidan, sai ga suna annabi Yunusa. Allah yana nuna musu in wasa kuke, ni ba wasa nake ba. Shine sai annabi Yunusa yana gani ya gane. Fashammara liyakhla'a thiyabahu, ya yunkura zai cire tufafinsa, wa yulqi bi nafsihi, ya jefa kansa a kogin. Fa abau alaihi zalika, yana tuba riga ana kama shi a malam, bari dai a sake na uku da Allah kaɗan yi haƙuri. Sun ma'adul ƙur'ata salisa, aka sake ƙuri'a, suna ɗagawa annabi Yunusa. Daga annabi Yunusa ya tabbata ya yi ma Allah laifi, ya tabbata, don da ganin haka ka san ba banza ba. Lima yuriduhu Allahu bihi min al-amr al-azim, wannan ya gwada cewar akwai wani al'amari mai girma wanda Allah ya hukunta gare shi, babu makawa, wannan abin sai ya auku. Saboda haka yasa Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin. Bayan ya faɗi haka sai ya ce me?
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Iz abaka, a lokacin da annabi Yunusa ya gudu, ilal fulkil mashhun, ya tafi ga wani jirgi wanda aka masa lodi, almamlu'u, ya makare da kaya. Kaga kenan kafin annabi Yunusa ma ya shiga jirgin, jirgin ya riga an masa lodi mai nauyi. Kamar kenan an taimaka ma annabi Yunusa ne ma aka ƙara da shi ya shiga wannan jirgin. Kuma in ka dubi kalmar da Allah ya kawo a nan, Allah ya ce iz abaka. Asali kalmar al'ibaqu ana amfani da ita ne ga bawa in ya guji mai gidansa. Kalma ta al'ibaqu, in ka dubi littafin fiqh haka zaka gani, duk inda kaga an kawo abaka zaka samu bawa ne ya guji mai gidansa. To sai Allah ya amfani da wannan kalma ya nuna mana cewar annabi Yunusa ya guji Allah mahaliccinsa. Sai Allah ya kawo kalmar abaka, ya gudu, ya bar gari babu izinin Allah, shine gudu. Shine Allah ya ce
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, ya shiga cikin ƙuri'a, fakana min al-mudhadin, ya zamanto yana cikin waɗanda aka rinjaye su. An rinjaye su akan dole ne sai sun faɗa ruwan. Wannan shi ya nuna cewar ba shi kaɗai ba ne, akwai mutane da yawa waɗanda ƙuri'ar ta fito da sunayensu. Ai Allah ya ce fakana minhum, annabi Yunusa yana cikin su. Saboda haka annabi Yunusa ya faɗa kogi, da ya faɗa kogi me ya faru?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahu alhutu, sai kifi ya lankwame shi. Idan aka ce iltaqama, ba maganar tauno. Annabi Yunusa yana fadawa, kifi kawai sai ya lankwame shi, yana zuƙansa sai ya fada cikin shi. Shine iltaqama wa huwa mulim, Allah ya ce yana mai abin zargi. To kaga nan ya tabbatar da annabi Yunusa ya yi laifi. Amma duk da haka manzon Allah yake cewa kar ka yadda ka naƙasa darajar annabi Yunus alaihi salam, kar ka yadda ka nuna cewar wani ya fi annabi Yunus. Har ma manzon Allah yana cewa kar ku yadda ma ku ce na fi shi, saboda manzo ne na Allah. Kuma wannan ayar ita ke nuna mana cewar annabi Yunusa ya yi abin da aka zarge shi, shi yasa Allah ya kira shi mulim, wa huwa mulim atin bima yulamu alaihi, ya yi abin da Allah ya zarge shi. So abin da ke nuna mana shine annabi Yunus alaihi salam annabin Allah ne. Ashe kenan ana iya samun annabi ya aikata wani abu na kuskure, amma abin da ya tabbata shine annabawa ba sa tabbata akan kuskure. Saboda haka ko da sun yi kuskure zai auku saboda mutane ne, amma wannan kuskuren Allah ba zai bashi ba, zai gyara. Saboda haka ƙarshen al'amari sai ka ji an ce Allah ya gafarta mishi, ai fajtabahu rabbuhu, sai daga baya Allah ya zaɓe shi. Da Allah ya zaɓe shi fa ya sa shi cikin manzanninsa. Kaga ya gwada cewar manzo baya tabbata akan kuskure. Me ya laifinsa? Laifinsa shine ya bar gari inda qaumihi biduni iznin min rabbih.
Ya bar gari ba tare da ya nemi izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Lamma waqa'at alaihi alqur'a, wannan ya zo ta bayanin Ibnu Kasir. A lokacin da ƙuri'a ta tabbatar Annabi Yunus dole sai ya faɗa a kogi, ulqiya fil bahri, to nan sai aka kama shi aka jefa ruwa. Ba'asa Allahu azza wa jalla hutan azima, sai Allah ya turo wani ƙaton kifi min al-bahr al-akhdari, yana daga ainihin Persian Gulf, domin ta wannan yankin ne. Kuma har yanzu idan kana neman inda manyan kifayen duniya suke zuwa, in ka dubi wurin zaka gani har yanzu yana daga cikin wuraren da Allah ya tsara ma kifin ya ziyarta. Saboda haka yasa sai ya dace da asali nassin Alkur'ani. Kogi ne babu shakka, amma kogin ya taho ya hada da Indian abin nan Ocean, ya hada da ainihin tafkin India. To wannan daga nan ana samun manyan kifaye waɗanda ke tafiya gurin. Shine Ibnu Kasir ya ce, to sai Allah ya tura ɗaya daga cikin waɗannan manyan kifaye da ke tafiya wannan guri, whale kenan, Allah ta'akula lahu lahman. Sai Allah ya umarni ga wannan kifi ya ce ka haɗiye wancan, amma kar ka tauna shi. Wala tuhashshima lahu azman, kar ka yadda ko da tsokarsa guda ta samu rauni, sannan kuma kar ka fasa ƙashin shi. Falaisa laka bi rizqin, wannan mutumin ba arzikinka ba ne, ba abincinka ba ne. Fa akhadahu, saboda haka sai wannan kifi ya ɗauki Annabi Yunusa, fatafa bihi fil bihari kulliha, ya dinga zagaye duniya da Annabi Yunusa yana cikin shi. Babu shakka waɗannan kifayen dama suna tafiya nesa, sukan yi tafiya kusan sukan ratsa duniya gaba ɗayanta. To ana cewa inna hubtala a zalikal hut hutun akhar, a inda labari yake zuwa babu inganci a ce ai wannan kifin ma wani kifin daban shi ma ya lankwame shi, akbar minhu, wanda ya fi shi. Qalu, suka ce wa lamma istaqarra fi jawfil huti, a lokacin da Annabi Yunus ya tabbata yana cikin wannan kifin, hasiba annahu qad mata, sai ya yi tsammanin ya mutu, saboda kaga babu haske. Fa harraka jawarihahu, ya motsa gaɓaɓunsa, fa taharraka, sai ya ga jikinsa na motsi. Fa idza huwa hayyun, sai ya gane yana da rai. Fa kharra lillahi sajidan, da ya gane zai iya motsi, sai ya zabura kawai ya faɗi a cikin kifin yayi ma Allah sujuda. Kaga wannan ke nuna kar ka yadda ka bar bautar Allah a ko ina, a ko ina, kuma kowane tsanani aka samu. Domin akwai mutanen da za ka samu an tsare su ko dai a sel, sai ya ce ai to yanzu sel kaga babu tsarki, bari sai ya an sake shi kafin nan zai rama sallah. Wannan haramun ne. Za ka yi sallar a sel ɗin ko da akwai fitsari akwai najasa, za ka yi sallah, domin abin da Allah ya ce fattakullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Saboda haka idan aka ce wasu sun kama ka sun tsare sun hana ka kai sallah, a'a, za su iya hana ka alwala ne. To ai kana iya sallar babu alwalan. Suna iya hana ka taimama, suna iya hana ka ruku'u da sujuda, ba sai kai sallan da sunkuyo ba. In ma sun hana sai kai sallar a zuciyarka. Saboda haka ba za ka bar sallah ba. Abinda Annabi Yunus ya kenan, yana ganewa za a iya sujuda sai faɗi ya sujuda. Ai kaga inda Annabi Yunus ya sujudan ba ƙasa ba ne, cikin kifi ne, kuma ba mamaki a cikin najasa. Wakala sai ya ce ya rabbi, ya Allah, ittakhastu laka masjidan, to ni ka taimake ni na samu wurin sujuda, lam ya abuduka ahadun fi mislihi, wanda a tarihi ban san an samu wanda ya maka bauta a irin wannan gurin ba. Kaga shi yana ganin ma wata baiwa ce. Saboda haka yasa duk bala'in da ya same ka ka ɗauka rahamar Allah ne, babu fushin Allah. Duk bala'i da ya samu ɗan adam, ka yi tunani akan cewar wannan rahama ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah baya zaluntar bawa. Kuma duk abin da Allah ya hukunta in ka yadda to sai ya zama dalilin tsira gare ka a duniya da lahira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito shi, wannan hadisin Ibn Kasir ya kawo shi kuma a littafin Albidayatu wan Nihaya ya kawo wannan hadisin game da tarihin Annabi Yunusa, yana mujallar na farko shafin 219.
Annabi ya ce lamma arada Allah Tabaraka wa ta'ala habsa Yunusa fi batnil huti, a lokacin da Allah ya yi nufin zai tsare annabi Yunusa a cikin kifi, auha Allahu ila huti, sai Allah ya wahayi ga kifin. Wato Allah ya wahayi ga kifin, saboda kowace dabba tana ɗaukan umarnin Allah, tana rayuwa ne gwargwadon yadda Allah ya tsara mata. Allah ya yi wahayi ga wannan kifi, Allah takhdishanna lahu lahman wala taksiranna lahu azman, karki yadda a samu ƙwarzane a jikinsa, karki yadda wani ƙashi nashi ya fashe. Fa akhadahu, saboda haka kifi ya kama shi, summa ahwa bihi ila maskanihi fil bahri, bayan ya haɗiye shi ya tafi ainihin mazauninsa a ƙarƙashin teku. Falamman taha ila asfalil bahari, a lokacin da kifin ya isa ƙarƙashin teku, sami'a Yunusu hissan, sai annabi Yunusa ya ji wani motsi. Faƙala fi nafsihi, sai ya ce mahaza, me yake faruwa? Fa'auha Allah Tabaraka wa ta'ala ilai wa huwa fi batnil huti, sai Allah ya mar wahayi, gashi annabi Yunusa yana cikin kifi, annabi Yunusa ya ji wani motsi, yake tambayar menene. Sai Allah ya ce abin da ka ji ɗin nan, inna haza tasbihu dawabil ardi, zikirin Allah ne da dabbobi suke yi, zikirin Allah. Yana jin haka fasabbaha, shi ma sai ya gane, sai ya kama zikirin Allah, sai ya kama tasbihi. Wa huwa fi batnil huti, yana cikin wannan kifin. Domin Allah ya gaya mana cewa babu wani abu da ka sani face yana tasbihi, babu shakka alqur'ani ya tabbatar. Saboda haka sai Allah ya buɗe kunnuwar annabi Yunusa, sai ya ji yanda halittu ke tasbihi a ƙarƙashin ƙasa, a can ƙarƙashin teku. To dai sai ya gane idan halittun Allah za su yi tasbihi, ai bai kamata ya zauna ba, sai ya kama tasbihi, yana tasbihi. Fa sami'atil mala'ikatu tasbihahu, su kuma mala'iku sai suka ji tasbihin annabi Yunusa. Faƙalu, sai suka ce, rabbana, ya Allah, inna nasma'u sautan da'ifan bi ardi gurbatin, muna jin wata murya ƙasa-ƙasa a wata baƙuwar ƙasa, muna jin zikiri na ɗan adam a wurin da ba a saba sani ba, in ji mala'iku. Faƙala tabaraka wa ta'ala, shine sai Allah ya ce musu, zaka abdi Yunusa, ai bawana ne Yunusa. Sai Allah ya ba su labari, ya ce asani, ya saba min, fahabastuhu, shine sai na tsare shi a wani kurkuku, fi batnil huti, yana cikin kifi, fil bahri, a ƙarƙashin teku. Faƙalu, suka ce, al'abdu salihu, ya Allah, bawan ƙwarai ɗin nan, alladhi kana yas'adu ilayhi ilayka minhu fi kulli yawmin wa laylatin amalun salihun, ya Allah, bawan ƙwarai ɗin nan wanda muka sani a da a kullum tsakanin yini da dare aikin ƙwarai kawai ke tafiya sararin samaniya, da kaga aikin ƙwarai sai a ce na waye? Na Yunusa, in ji mala'iku. Suka ce wannan bawan da yake bautar ka, ayyuka masu kyau a kullum suna tahowa gare ka. Ƙala, sai Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, shi ɗin dai. Kaga shi Allah ba a tuhumarsa don me yayi kaza. To ba suka gane cewar babu abin da za su iya yi face ceto gare shi. Kuma wannan gaskiya ne, domin mala'iku suna son al'ummar annabi Muhammad. Saboda haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mala'iku suna mana addu'a. Ba a gaya mana mala'iku suna ma sauran mutane ba sai al'ummar manzon Allah. Saboda haka yasa mala'iku sukan yi ceto ga ɗan adam, sukan yi ceto ga mumini. Wannan ya nuna cewa tun kafin zuwan manzon Allah mala'iku suna taimakon muminai, sukan yi ceto, su nemi ceto wajen Allah game da su. Fa shafa'u lahu inda zalika, suka ce to ya Allah, muna neman ceto gare ka, ka taimaka masa. Saboda haka yasa idan bala'i ya same ka, abu na ƙarshe da zaka bari shine zikirin Allah. Kai ta zikirin Allah. Wallahi idan kana zikirin Allah, a dalilin haka zaka samu ceton mala'iku. Musiba ce ta same ka, sai ka kama zikirin Allah. Zikirin Allah da kake, mala'iku sun sani. Kar ka ɗauka cewar zaman da muke a duniya kara zube ne kawai. Wallahi mala'iku sun san shiganmu, sun san fitanmu, sun san sunayenmu da halayenmu da ayyukanmu.
Duk abin da muke yi mala'iku sun sani. Saboda haka idan kai na ƙwarai ne sun sani. Kana gani kamar wai a duniya babu mai son ka, a sama akwai mala'iku suna roƙon Allah, wane ya shiga damuwa yana zikirinka, ya Allah ka agaza mishi. Abin da ya faru da Annabi Yunus kenan. A duk duniya babu wanda ya san halin da ya shiga, amma akwai mala'iku ai. Akwai mala'iku. Mala'iku sai suka sani. Ta yaya suka sani? Allah ya yi hikimar sun sani ta zikirin Annabi Yunus alaihi salam. Saboda haka suka ce muna ceto gare ka ya Allah. Suna ce neman ceton Allah. Fa'amar huta, take sai Allah ya umarni ga wannan kifin. Faƙazafahu fi sahili, ya fito bakin gaba ya jefa annabi Yunusa, kama ƙala Allah ta'ala, yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa. Wannan labarin ya zo ta hadisin Abu Huraira, kuma annabi ne ya ba da labarin. Shine Ibnu Kasir yake cewa ya taqawwa zalika bi haza. Wannan hadisin ko da shike ingancinsa bai tsanani ba, amma yana da ƙarfi. Wato Ibnu Kasir yana nuna cewar labarin gaskiya ne. Saboda me? Ai Allah ya ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tunda Allah ya faɗi wannan, kuma ga abin da ya faru lokacin da kifin ya je ƙasan teku, Annabi Yunusa ya ji motsi, yake tambayar motsin me, sai aka ce mar ai zikiri ne halittun Allah suke, sai ya tuna. To shine fa a cikin wannan duhu, duhu kan duhu, in ji Allah, fanada fi zulumati, yana cikin duhu kan duhu, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga shi ma sai ya kama tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tasbihin sai Allah ya sa mala'iku kuma suka ji daga can sararin samaniya. Mala'iku suna ji suka nemi ceton Allah, sai Allah ya fidda shi. Ashe kaga kenan zikirin Allah yana taimakon bawa, ba sai wannan kaɗai ba, zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bayyana fi ba'd al-mawadi'i annahu law lam yusabbih, sannan ma Allah ke tabbatar da cewa in ba dan yayi tasbihin ba, to babu shakka da ya tabbata cikin halakakku. Me Allah yake cewa?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ya ce in ba dan yana cikin masu tasbihi ba. Wannan yana cikin falalan tasbihi, kuma Allah yakan kira zikiri da sunan tasbihi. A nan Allah yana nufin zikiri gaba ɗayansa, amma akwai malaman da suke rinjayar da tasbihi din saboda la'akari da kalmar da Annabi Yunus ya faɗa, ya ce subhanaka, kaga tasbihi ne. Saboda haka yake nuna falalan tasbihi. Tasbihi yana da albarka ƙwarai, Allah ka samu iya riƙewa. Allah ya ce in ba don Annabi Yunusa yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce da Annabi Yunusa ya tabbata a cikin kifi har zuwa ranar da za a tada mutane a kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Kaji abin da Allah ya faɗa. In ba dan yayi zikirin Allah ba, wallahi jama'a mu farka, ba abin da ya fi zikirin Allah. Mu riƙe zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da ke zikirin Allah, to wannan mutumin da izinin Allah babu bala'in da ba zai tsira gare shi ba. Ka ji abin da Allah ya ce, in ba don yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi, da ya tabbata a cikin kifi ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tada mutane. To ai abinci baya zama a cikin kifi har zuwa kiyama. Me yasa Allah ya faɗa? A matsayin horo. Idan da a matsayin abinci ne na kifi, ai kaga kifi zai kashin sa. Amma Allah zai bar shi a cikin kifin a matsayin horo, ba zai fito ba sai ranar tashin kiyama. Abqahu fi batnil huti ma sha Allahu an yabqa. Zaka ji ana cewa yayi kwana kaza, wata kaza, shekaru kaza, babu gaskiya. Babu gaskiya, babu inda Allah ya faɗa ga adadin daɗewar Annabi Yunus a cikin kifi, Allah bai taɓa faɗa ba. Amma in ka duba Suratul Qalam, Allah ya faɗi irin abin da ya faɗa a nan. Falaula annahu kana min al-musabbihin, sai ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, in ba dan wata ni'ima daga Allah ta riske shi ba, To a nan sai ya gaya mana dalilin samun ni'imar Allah ɗin shine tasbihi. So kaga a wancan ayan, laula an tadarakahu ni'ima min rabbih, wata ni'imar Allah ta cimma annabi Yunusa. Me dalilin ni'imar? Sai gaya mana a nan, falaula annahu kana minal musabbihin. Saboda ai ni'imar Allah tana da sababi. Me sababin tsiran annabi Yunusa? Sai Allah ya ce zikirin Allah. Shine sai Allah Maɗaukaki ya ce lanubidha bil ara'i, sai aka jefa shi wato a gaɓar teku, wa huwa mazmum, yana cikin masu aibu, mazmum wato wanda aka aibanta, kamar yadda a wannan suran ya ce mulim, wanda ake zarginsa. Kaga kenan ya aikata aibu. Nan take sai Allah ya ce fajtabahu rabbuhu, sai Allah ya zaɓe shi, faja'alahu min salihin, ya sa shi cikin mutanen ƙwarai. Saboda haka yasa malaman sunna suka ce duk inda aka ce ma annabin Allah ya yi kuskure, za ka ga gaba kuma an gyara kuskuren an wuce. Saboda haka yasa ake kiran su manzannin Allah, ake ce musu al-ma'sumin, saboda al-ma'sum shine wanda ya samu tsaron Allah. In ma kaga yayi kuskure dan ya zama abin misali ne. Yanzu kuskuren annabi Yunusa sai ya zama rahama gare mu, mu al'ummar manzon Allah. In ba dan wannan kuskure da yayi ba, da ba mu gane albarkan tasbihi a wurin Allah ba. Saboda haka kaga kuskuren yana zama sababi ne na shiriya ga mutane. Don haka yasa malamai suke cewa maqamun nubuwa la yamna'u min fi'li ma la yakunu mahbuban ila Allah. Dan mutum ya zama annabin Allah ba lalle ba ne ya zamanto ya tsira daga aikata abin da zai fusatar da Allah. Hatta annabawa suna yin abin da zai iya fusatar da Allah, amma abin da Allah ya hana shine al-istimraru fil ma'siya. Ba za a ci gaba da aikata wannan abin ba. Shine na farko, shine na ƙarshe. Saboda haka yasa annabi Yunusa wannan kuskuren sai ya zama shine na ƙarshe. Da yake Allah maɗaukaki yayi nufin yayi zikiri, me ya faru a gaba?
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Fanabaznahu bil ara'i, sai muka jefa shi a gaba. Wannan kalmar ta zo a suratul Qalam, laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubiza bil ara'i. Al ara'u shine as-sahilu. Allah ya ce sai muka jefa shi a gaba. Kaga Allah sai ya karɓa aikin, alhali kifi ne yayi, amma Allah ya karɓa. Saboda me? Ai idan Allah bai hukunta ba, kifin ba zai ba. Saboda haka Allah yakan karɓa aiki da hukuncin almashi'a, tunda ya ce wa ma sha'una illa an yasha Allah. Babu abin da zai auku sai abin da Allah ya nufi. Saboda haka sai Allah ya ce fana baznahu, muka jefa shi. Amma a wancan sura fa sai ce lanubiza bil ara'i, an jefa shi, wa huwa saqim, yana mai cuta, yana mai cutuwa, wato yana da rashin lafiya. Kalma ta as-saqamu, as-saqamu da larabci ma'ananta al-marad. Saboda haka idan aka ce wa huwa saqim, ana nufin wa huwa marid. Annabi Yunus a lokacin da kifi ya jeho shi sai zama ba shi da lafiya. Ba yadda za a yi ka zauna a cikin kifi ko da na minti guda ne ka dawo duniya lafiya, dole sai ka yi jinya. Saboda haka annabi Yunusa ya samu matsalan rashin lafiya saboda zaman da ya yi a cikin kifi. Yanzu ko da a ce ma babu numfashi, in ban da hukuncin Allah kaga ai ba zai rayu ba, amma Allah ya kaddara ba zai mutu ba. Saboda haka Allah ya mai sababin da yake samun oxygen a cikin kifin, shi yasa bai mutum ba. Shi Allah in ya kaddara abu, ka daina mamaki, ba abin da ya zama yake gagarin ikon Allah. To da yake annabi Yunusa ya fito daga cikin kifi ba lafiya, sai Allah ya ce
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Wa ambatna alaihi, sai muka tsirar masa shajaratan min yaqtin, bishiya ce ta wato dan ice mai yaɗo, mai yaɗo shi ake kiransa yaqtin. Wannan kusan haza qawlu jami'il mufassirin, duk malaman tafsiri abin da suke cewa Allah ya tsirar da wani toho mai yaɗo ga annabi Yunus alaihi salam. Wannan toho mai yaɗo ba a faɗi guda ɗaya ba, domin idan ka ce yaqtin, wannan ya samu fassaran Al-Hasan al-Basri wanda babban tabi'i ne. Al-Hasan al-Basri da al-Imam Muqatil suna cewa kullu nabtin yamtaddu wa yanbasitu Duk wani tsiro da yake yaɗuwa a ƙasa, baya yin tushe, mai yaɗuwa a ƙasa, yanbasitu ala wajhil ardi, wanda yake tafiya a doron ƙasa, wanda zaka gani yana kamar misali a gefen kogi, laisa lahu saqun, in dai ba shi da tushe, yaɗo yake yi, kamar misali duma, kamar kankana, wal bittihu, duk waɗannan ana kiransu al-yaqtin, fa huwa yaqtin, ba guda ɗaya ba ne. Saboda haka duk wani abu mai yaɗo shi ake nufi da yaqtin. Idan ka fassara wannan da cewa Allah ya tsirar da kankana gare shi, ba laifi ba ne. Idan ka ce ya tsirar da duma gare shi, ba laifi ba ne. Kabewa duk wato tsiro ne wanda ke yaɗo, abin da yake yaɗuwa shi ake nufi, wanda bai da tushe. Saboda haka zaka ga yana yaɗo. Abin da ya faru shine wannan sai ya zama rahamar Allah ne ga Annabi Yunusa. Sai wannan tsiron ya fito ya yaɗo ya rufe Annabi Yunus alaihi salam. Rufe shi da ya yi kuma, wata albarka da ke tare da wannan tsiron, yana ƙuda baya kusantarsa. Idan ku aka ce maka kifi ya yi amai, to kaga ƙudaje za su bi. To sai Allah ya sa wannan tsiro ya zamanto mai yaɗo, ya rufe Annabi Yunusa, ya hana ƙudaje su iso gare shi. Ƙuda ba ta iya zuwa kusa da wannan ainihin tsiron da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya yi ma Annabi Yunusa abin nan, ya lulluɓe shi. Saboda haka ana cewa kabewa, ana cewa kankana da sauransu, duk jinsi iri guda ne. Duk wani abin da ke yaɗo ana kiran shi ya takamaimai daga cikinsu babu wanda zai ce maka gashi sai Allah. Amma wato kaga kenan ba sunan abu ɗaya ba ne, ba za ka ce kabewa ce lallai ba, saboda kalmar yaqtin kalma ce kamar misali a kira masara, dawa, shinkafa a ce hatsi. Idan Allah ya ce mun ba shi hatsi, kaga ba za ka iya tabbatar da wanne ne ba, masara ce, dawa ne, don dukansu hatsi ne. To sai Allah ya kira sunan jinsi, bai kira sunan abu guda ɗaya ba. Amma dai duk da haka wannan ke nuna cewar waɗannan abubuwa suna da albarka, tunda jinsin su gaba ɗaya, in ma kabewa ce, in ma duma ce, in ma wato kankana da sauransu, wannan duk suna da amfani. To amma akwai labarin da ba gaskiya ba ne, domin labarin Annabi Yunus ya zo da kisoshi marasa kyau. Za a ce maka akwai akuyar daji, wai akuyan daji sai tana zuwa ga Annabi Yunusa, sai ta raba kafafunta, shi kuma sai ya kama maman yana tsotsa da safe da yamma, ya sharabu min labaniha. Wannan ba gaskiya ba ne. Iyakar abin da muke Allah ya so mu sani shi ya faɗa mana. Abin da Allah bai faɗa ba, Annabi Muhammad bai faɗa ba, ba daidai ba ne musulmi ya yi ƙoƙarin shishigi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya tabbatar ya tsirar da wani toho na kabewa wanda ya yi ma Annabi Yunusa inuwa, yana hana ƙuda isowa gare shi. Kaga iyakar abin da wannan tsiron ya yi ma Annabi Yunusa kenan. Amma abincin Annabi Yunusa wannan Allah bai magana a kai ba. Ai abin da zai nuna maka cewar ba abincin ba ne damuwa, daɗewar da ya yi a cikin kifi bai mutu ba. Kaga Allah ya ɗauke nauyin abincinsa. Abin da ya sa Allah ya tsirar da wannan saboda ya magance mar ƙudaje har ya samu kuzari, domin kifin da ya amayar da shi ya zama ba shi da lafiya. Hatta tara'ara ba'da an baqiya fi batnil huti, har dai ya murmure, ya samu kuzari, ya samu kuzari, ya tashi, shikenan ya tafiyarsa. Iyakar wannan shine abin da Allah ya faɗa. Idan mutum ya ƙara da wani abu, to zai ma Allah ƙarya. Allah ya kare mu. Me Allah ya ce a gaba?
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Wa arsalnahu ila 100,000, sai muka aiki Annabi Yunusa zuwa ga mutane 100,000, aw yazidun. To zaka ce ko sun mafi haka? A'a, idan Allah ya ce au, yakan zo da ma'anar wa yaziduna. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan aka ce ila 100,000 au, sai ka fassara shi da wa yaziduna, amma wajen karatu au yaziduna, wannan a tsarin larabci ne. Amma a fassaran wurin, Allah ya aiki Annabi Yunusa ga mutane da sun kai 100,000 Kuma sun fi haka, in ji Allah. Shine au yaziduna, wato wa yaziduna, al-aksaruna ala hadha ma'ana. To su waɗannan mutane su ne dai waɗanda suka musulunta ɗin. Kaga Annabi Yunus ya ce ya roƙan musu azaba, wannan ba shine laifi ba, ba shi ba ne laifi dan ya roƙi azabar Allah ta sauko. To kuma Annabi Yunus ya ba su kwana 3, to sai ya bar gari kafin ya samu izinin Allah. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya hore shi. Amma da ya dawo ya gane kuskurensa, ya koma ga mutanen garin, sai ya zamanto mutanen garin gaba ɗaya sun musulunta. Har ma Allah ke ba da misali da su a suratu Yunusa aya ta 98, falaula kanat qaryatun amanat. Allah yake cewa a duk tarihin duniya ba a taɓa samun alƙaryar da ta yi imani ba, fa nafa'aha imanuha, imanin ya amfane ta, a dalilin imanin Allah bai hallaka su ba. Ba a taɓa samu ba tun daga farkon duniya illa qauma Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunus. Saboda haka kaga da farko zaka ɗauka Annabi Yunus ya yi abin a kushe, sannan kuma a ƙarshe ya zamanto ya samu albarkan da wani bai taɓa samu ba. Annabi Yunus ya koma ga mutanensa, Allah ya ce lamma amanu, mutanen garin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, sai muka yaye musu azaba ta kunya ta duniya. Tunda sun yi imani sai Allah ya ce to ba za a halaka su ba. Kaga kenan babu halaka gare su. Wa matta'anahum ilahin, sai muka ba su jin daɗi zuwa ga lokacin mutuwa. Ashe ko da Allah bai halaka ka ba, ka jira mutuwa na zuwa. Halaka ce ake tsoro, amma mutuwa ita ba makawa, dole sai ta samu ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce to ya jinkirta musu, ya rangwanta musu tunda sun yi imani, ba zai hallaka su ba, amma dai zuwa ga ajali na mutuwa, saboda duk ɗan adam sai ya bar duniya. Shine malamai suke cewa lam tujad qaryatun amanat bi kamaliha bi nabiyihim mimman salafa. Ba a taɓa samun wata alƙarya ba da ta yi imani, alƙarya gaba ɗayanta ta yi imani da annabi a cikin mutanen da, ba a taɓa samu ba illa ƙauma Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunus. Su ne mutanen Ninawai, yana gabacin ƙasar Iraq, tsakaninsa da Baghdad kilomita 465 ne, tsakanin birnin Ninawai inda Annabi Yunus ya zauna. Kuma har yanzu akasarin mazauna garin, ko da yake ƙasar Iraki tana da Shi'a da Sunna, amma har yanzu birnin Ninawai akasarin su Ahlus sunna ne, akasarin mazauna garin Ahlus sunna ne. Wa ma kana imanuhum, abin da zai baka tunani shine ya aka yi suka ji tsoro dalilin barin Annabi Yunus a wannan gari, sai hankalinsu ya dawo jikinsu. Ma kana imanuhum illa khawfan min wusulil azab, saboda haka sun ji tsoron Annabi Yunusa, sun san mai gaskiya ne, saboda haka sun tabbata tun da ya faɗi magana ƙarshen ta abin nan zai tabbata. Allazi anzarahum bihi, abin da ya musu gargaɗi da shi, tun da Annabi Yunusa ya faɗa to fa sai ya faru. Saboda haka Annabi Yunusa yana barin gari sai hankali ya zo jikunansu. Wannan ya nuna cewar tsoron azaba yakan zama sababin tsira ga ɗan adam. Ka ji tsoron azabar Allah sai ya zama dalilin tsirarka a ranar tashin kiyama. Allah ka ba mu irin wannan tsoro. Me Allah ya ce a ƙarshe?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Shi ne ya ce fa'amanu, mutanen Annabi Yunus sun yi imani, famatta'anahum ilahin, sai muka jiyar da su daɗi, muka ba su daɗin rayuwa, babu halaka, ilahin, har zuwa lokacin mutuwarsu. Kaga yayi kama da waccan aya ta 98 ta suratu Yunusa. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahin. Wa matta'nahum ilahin. Anan kuma Allah ya ce famatta'nahum ilahin. Wannan ya nuna cewa duk mutumin da zai yi abinsa domin Allah, to babu shakka zai ci moriyarsa daga duniya kafin a je lahira. Wannan shine dama fassarar ikhlasi. Ai in ka dubi ibadar Annabi Yunus alaihi salam, babu wani abin da ke cikin wannan ibada banda ikhlasi ga Allah.
Ya bauta ma Allah gurin da ba a riya. Babu inda za ka yi riya kana cikin kifi, wanda yake cikin kifi ina kuma riya? Saboda ka ibadar da kake yi tsantsa ibada ce domin Allah. Saboda ka nan take sai Annabi Yunus ya samu taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.